Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman. To a yau ma dai mun sake shigowa domin mu tattauna tsakaninmu da mutanenmu 'yan arewacin Najeriya khasatan. Bari mu tafi kai tsaye ga wani taro da aka yi a Kano. Wannan taro gaskiya ya armashi ƙwarai da gaske, saboda mun samu halartar mutane daga Jigawa, Katsina, Kaduna, Kebbi da kuma ina jin Zamfara, duk sun samu damar halartar wannan taro, kuma an yi bayanai masu gamsarwa. Ga kaɗan daga cikin irin bayanan da aka yi a gurin wannan taro.
Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allah ta'ala ya sa wannan haɗuwan da muka yi mu cimma alkhairin haɗuwa ɗin. Kamar yadda kowa ya zo lafiya, Allah ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Kuma Allah ta'ala ya kai ga wannan zaman duk gurin da ba mu zata ba. Allahumma inni as'aluka bi haqqi wabika Muhammad bin Ali alaihi salam inna junta bihi fadlika wa tafaddala bihi alayhi suka wa sabta alayhi wa gadika ya lalika na hanamika waja'alta hajati innaka antal alimul hakim.
Sunana Salisu Umar Salinga, ni ne National Secretary na shi wannan tafiya na Modern Farmers Association of Nigeria. Sannan kuma har yau ina wakiltar shi President ɗinmu, Professor Greg. Insha Allah rabbi an jima za mu kira shi a waya, zai sa mu taron albarka in Allah ya so. Daga Kaduna nake.
Ta channel na WhatsApp da sauransu. Ita wannan ƙungiya Modern Farmers Association ɗin nan, su mutanen ana kiran South East kenan ko mutanen Delta State. A dalilin tafiyar ƙungiyar da muka fara 2016 tana yi, National Association of Enterprises Employers, ita ce ta haifar da wannan ƙungiyar. Dalilin wancan kuɗin da nake baku labari an samu, amma daraktocin CBN suka ce sun ara tun 2019 to date, suna kan aron kuɗin ne, sun ce sun dawo da shi. To amma kilan Allah ya taimake mu, ina ga next week za su bayar. Loan ne na naira miliyan 5, suka ce kuma za su cire 9% digit tun wancan lokacin, zai zama naira 450,000, amma za mu mai da kuɗin a shekara 10. Za a ba da shekara 3 a sai grace na juyawa. Idan ka juya bayan shekara 3 da kuma shekara 7, su kuma shine za a riƙa mai musu da kuɗin. Mun lissafa kuɗin bai wuce naira 50,000 da wani abu. To ana kan wannan tafiya sai takaddama tana ta faruwa. Shi Professor Greg mutumin Delta State ne, lecturer ne a wata jami'a. Sanaka ni ma babu jima kaɗan ya kira ni cewar an kafa wata ƙungiyar Modern Farmers Association, amma sun yi naɗe-naɗe na mukamai. Daga baya yana ganin da naɗin mukaman ba zai yi ba. Da abin da yi, ina ga kamar yadda nake faɗi, kila suna tunanin zaɓen nan da za a yi za su kai ga nasara. Saboda haka ina ga duk coordinators ɗinsa na jihohin mu na arewa sai suka zama duk Igbo. Ya zo ya riƙa ta ba Inyamurai su zo su wakilce mu. So na ta ƙoƙari har gobe ya gaya min ya ban lambar coordinator ɗin yaƙi, ya ce shi ba yanzu ba wannan yake nema ba. Ya dai bani North West, da Allah je riƙe North West. Shi kuma da bani North West ɗin sai dai ma Allah ya taimake ni, ina ga Katsina ce ta gagare ni, sai ga Malam Usman kuma Allah ya haɗa ni da shi dalilin barista na ambassador na Toban na Kano State. Sannan kuma aka haɗa da na Zamfara da na Sokoto, mutanen Kebbi State mun saba da su, suka haɗa da na Sokoto State, wani Dr. Abubakar Jibrilla. So ina ga yanayi da muka samu kai na wannan yanayin tsarin siyasa shi yasa duka ba a haɗu ba, amma insha Allah za a haɗu. Ita wannan ƙungiyar ta manoma, mutanen CBN sun haska abubuwa da yawa. Akwai packages kamar yadda shi mai girma kila shugaban ƙasa da zai tafi yake cewa ya yi abubuwa da yawa, amma bayan ya tafi za a gani, kilan za a gani in sun bari a gani ɗin kenan. Akwai kuɗaɗe na tallafi na 'yan kasuwa, akwai kuɗaɗe na tallafi na manoma, abubuwa barkatai. To amma duk abin da aka saki ya tafi wurin waɗanda suka isa su riƙe abin, su riƙe kayansu. Sai yanzu waɗannan abin da suke tabbatar mana cewa idan an zo musu da tsari, cikakken tsarin da suka gamsu, a kwana 7 za su iya ba da kuɗin naira miliyan 4 ga manoma. To mu kuma muna kan kadamin tsarin ya za mu tsara idan sun ba da kuɗin a mayar da kuɗin. Mun san ɗabi'u da halayyar da manoma suke da ita. Idan an ba su kuɗin wani nan wani wuraren ne na baki koma daga baya malam. So idan an samu kuɗaɗen manoma mu sukan biya buƙatu wanda ba su shafi sha'anin noman ba. Ita ƙungiya ta yi tsari, idan za a ba da naira miliyan 4 nan, akwai maganar e-naira da aka fara shekara 2 baya.
Wasu mutane sun himma da yawa, suna da account da e-naira ɗin, wasu ma sun transaction, wasu kuma sun ta yin ƙoƙarin transaction ɗin bai yi ba. Wannan program ɗin da za a yi, gori aka yi mana, aka ce mu 'yan arewa an bar mu a baya. To ban kuma gaskata ba, sai ga ɗana na zo gida, ina POS ɗin nan, ina Tajo? Kawai sai na zo na sami yaro na, wasu Inyamurai sun zo nan Kano suna ta sayo da yaran mu POS ₦20,000, su kuma suna bin ₦3,000, 4,000, 5,000, kuma ba wani facilities. Na ce da shi, to da suka ba ku? Sai ya ce ai wai akwai referral code. Na ce referral code kamar yaya? Sai na ga referral code nan da yake, sai ka ce magana harkar coins. Abin da ya kawo wacce ƙungiyar ta gaba za ta iya ba, har suna cewa da ni da Allah suna neman haɗin kan 'yan arewa, sun lura ba wani abu da zai yi a Najeriya in babu ɗan arewa. Na ce ka yarda da haka? Ya ce ya yarda. Na ce to zan kafa maka sharadi, za mu taimake ka kuma za mu taimaki Najeriya gaba ɗaya. Idan ka saba mana alƙawari, ƙungiyar ma za mu rusa ta dare ɗaya. Na nuna masa gaskiya. Wannan POS machine ɗin CBN za ta ba wa kowa ne, ba siya ake ba. Duk wanda zai zama agent, wanda kafin zo agent ɗin kashi uku ne. Akwai super aggregators. Super aggregator, wanda duk yake son zai zama super aggregator zai rijista ₦105,000 a ƙarƙashin Central Bank. Idan ka zama super aggregator, za ka nemi aggregators guda 10. Haka ne, malam, ko?
Hudu ne ko?
Guda 10. Guda 10 za a nema, ina kiran su haka. In ba na manta ba.
Guda huɗu ne, kowane yana da agent guda 50 50, shine 200 a ƙasa.
To insha Allah. Idan ka zama super aggregator, za ka nemi mutum huɗu. Kowane mutum ɗaya zai rijista ta ₦40,000 a ƙarƙashin CBN. Kowane aggregator kuma guda hudun nan zai tafi ya nemi agent waɗanda za su tafi su riƙa buɗe mutane account na e-naira wallet account kyauta, ba a karɓar ko naira ɗaya. Saboda su Central Bank, da zarar agent ya buɗe wa mutum, akwai code da za su bayar. Kana buɗe mutum account na e-naira, Central Bank za ta tana counting, za ta sa maka ₦30. Amma akwai target. Target ɗin shine ana son kowane agent ya buɗe mutum 1,800 A wata, a kwana 30.
a wata.
Kenan inda hali kullum ka mutum 60. Kullum sai ka buɗe mutum 60, so kwana 30 zai baka mutum 1,800. Mutum 1,800 ɗin da za ka buɗewa, in ka buga ₦30 30 sau 1,800 zai ba da nawa? 54,000. Suka ce za su cire ₦4,000 su ajiye maka a mazaunin inshora. ₦50,000 zai zama albashinka ne. Idan kai rijista ta mutanen da ta haura wannan adadin, haka za su buga maka adadin kuɗinka ya haura wannan adadin ₦50,000. So kun ga waɗannan ƙabilan, kun ga sun zo da hikima. Yaran mu suna ta siye, suna zuwa suna buɗe mutane, ina jin ko 200 yaron ya gaya min suna karɓa. Kun ga ai an cutar da mu. Amma bai ija.
Ai ga Alhaji Bashir ya gabatar da ni, ba dama haka ban na yi dogon magana akan abin da ya haɗa mu a nan ba. A taƙaice dai zan yi magana akan abu guda ɗaya zuwa biyu. Na farko, addu'a ce ta haɗa mu da ku a nan. Yanda Allah ya haɗa mu da ku, alkhairi ne ya haɗa mu, kuma muna fata alkhairin ne ya ɗore har iyakar ƙarshen rayuwarmu. Na biyu ko na uku dai, ina ƙirga ɗaya, biyu, wallahi sai in je 20 ma ban tsaya ba, amma dai gunda na ga ya isa zan tsaya ɗin. Na biyu, ina ba da shawara ga junanmu, yadda Allah ya haɗa mu, mu riƙe ma'amala ko mun ƙanƙantarta, kuma mu tafi da ita akan amana. In muka riƙe mu'amala ko mun ƙanƙantarta, to in Allah ya za ta haifar mana alkhairin da ma ba mu san shi ba.
To masu kallon, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da yadda muka ji irin wannan bayanai, da fata Allah shi taimake mu, Allah kuma ya ba mu ikon ainihin yin abin da ya kamata, domin mafi yawancin abubuwan aka taso mu arewacin Najeriya ana barin mu a baya. Su kansu wallahi Allah ya matsa bakin suka ce an bar ku a baya, me yasa mutanen ku ba sa zuwa a tafi tare da su? Saboda haka duk abin da ya zo, in dai aka ce gwamnati ne ta kawo wannan abin, to mu rungume shi. Kuma kasancewa ma nan gaba albashi fa aka ce na gwamnati, in dai kai makacin gwamnati ne, to naira za a riƙa biyan ka. Kaga ko magana kankat an wuce wannan gurin kenan. To muna fata duk wanda suka kalli wannan bidiyo din su yi ƙoƙari su tuttura gurare daban-daban domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. Salisu Umar nake cewa sai mun ji daga gare ku. Namba na kada a kira, a yi min WhatsApp ne kawai, a yi ijiye min suna da kuma ainihin garin da kake. I will attend to you insha Allahu Rabbi. Mun gode ƙwarai da gaske.